بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Har yau Ubangiji yana ta mana bayanin Yahudu da irin wato miyagun halayensu, wanda tun jiya karatun jiya gaba ɗaya duk abin da muke ta yi kenan. Ya riƙa tuna musu, ku tuna sanda ne muku kaza, ku tuna sanda aka yi kaza. To kuma yana ta faɗa mana irin miyagun ɗabi'unsu. To daga ciki sai ya ce wa idza laqul ladina amanu, su munafiqan Yahudawa idan suka gamu da waɗanda suka yi imani, qalu amanna, sai ce mun ba da gaskiya, haƙiƙa annabi Muhammadu annabin Allah ne, annabi ne na gaske, kuma shi ne annabin da aka yi albishir da shi a cikin littafin. Saboda duk abin da aka faɗa na siffofin shi annabin ƙarshen zamanin nan duk sun gansu kwabo da kwabo a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba shi ne a wata ayar Ubangiji ke cewa ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Da suka ga manzon Allah sun gane shi tarwai irin yanda suka gane ‘ya'yansu. Yanzu mutum in ɗansa ya fito ya zo durƙusa ya gaishe shi ya ce baba barka da asuba, sai ya ce wannan kuma daga ina kake? Inda ya faɗa haka to akwai alamar tambaya, akwai matsala. Mutumin da ɗansa zai zo ya ce baba barka da asuba, ya ce wannan kuma wane ne? Kaga da matsala. To saboda haka uban ya ce yanda kaga sun san ‘ya'yansu, ya ce to haka suka san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kullum muna faɗa ai Abdullahi bin Salami ina cewa shi da ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to wallahi ya gane shi, ya san shi fiye da gane wanda yake ƴaƴansa. Saboda haka suke faɗa su ce ai sun san shi ne wanda aka yi albishir da shi a cikin littafinsu. To amma kuma wa iza khala ba'dhum ila ba'd, idan shashinsu ya koma zuwa shashi, ƙalu, su waɗannan shugabannin waɗanda suke su waɗannan munafikan cikin Yahudawa, in sun gamu da wanda suka imani ce sun ba da gaskiya. In suka koma gurin kuma shugabanninsu, su waɗanda ba munafikan ba ne, zallar yahudancin suke su ba sirki, ba su ce yau su muminai ne, su ce ba su imani ba, su wannan tsagwaron yahudin ne. To in suka koma gurin waɗannan shugabannin nasu a cikin yahudanci, sai su riƙa cewa atu haddisunahum bima fata Allahu alaikum, dan me za ku riƙa ba su labarin abin da Allah ya buɗa mu, ku riƙa gaya wa mu'mine cewa gaske ne shi, har ku riƙa cewa shi ne wanda aka yi albishir a cikin littafin. Wato suna kamar gwaba in bai musu gwaɓu akan cewa dan me za su riƙa faɗa. To tunda sun sani su kulle abin a ransu, ba dai za su imani. Tilu hajukum bi inda rabbikum, dan yanzu kuna faɗa musu a ƙarshen lamarin ya zama su je su kafa muku hujja, su jayayya da ku a gurin Ubangiji. In an je alkiyama su kafa muku hujja gurin Allah cewa ai kun san gaskiya ne, har ma kun gaya musu cewa a imani da shi. Banda toshewar basira, tunda har ka san gaskiya ne, kasancewa za a je a kafa hujja gurin Ubangiji, to kuma wato sun jahilci cewa Ubangiji Allamul guyubi ne. Tunda har Ubangiji za a iya zuwa a je a kafa hujja a gaban Allah a ce to ai a duniya dama Ubangiji ƙarya suke, ai har su suka riƙa gaya mana ma mu riƙe imanin saboda gaske ne. To ku daina faɗa musu, kada ranar alƙiyama su kafa muku hujja a gaban Allah. To Allah da yake masani, har sai wani ya zo ya ba shi bayani.
Afala taqiluna, suka ce dan me ba ku hankalta ku gane cewa in kuna faɗa musu gaske ne, ranar alkiyama kuma sun samu hujja a kanku. Sai Ubangiji ya ce awala ya alamuna anna Allah ya alamu ma yusirruna ma yawwa.
أولا يعلمون ما يسرون وما يعلنون.
Mai ce to ba su san su Yahudan duk da'awar sanin a taura da suke yi, ba su san cewa Allah ya san abin da suke bayyana ba da abin da suke ɓoyewa. Da ba wai sai sun je sun faɗa wa wasu cewa annabi Muhammadu gaske ne kuma su riƙa tsoron kada an je lahira wa'ancan su yi musu ziga. Ce Ubangiji ai abin da yake cikin zuciyarsu ma ai a bayyane yake a gurin Ubangiji, da abin da suka asirce da abin da suka bayyana duk babu abin da yake buya a gurin Ubangiji. To da sun sa ka ai sai su azantu kawai sun gane gaskiya, manzan Allah gaskiya ne, kawai su miƙa wuya.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
To wato nan Ubangiji yana ta faɗa mana simfi simfi ne na Yahudu. An faɗa mana ga munafunka cikin su yayin da suke. To kuma wani simfin na daban na biyu shine cewa minhum ummiyuna, bayan wa'ancan munafikan a cikin su kuma akwai jahilai wanda ba abin da suka sani, ba su ma san a taurar ba sai gurace-gurace irin kawai ƙaryace-ƙaryacen da shugabannin fadodinsu suka zo fada-fada na Yahudu suka gaya musu, kawai wannan suka ɗauka su je su ta homa suna shirkitima. A tauran ma ba su tsaya sun nemi iliminta sun sani, kun tukurman jahilai ne. Wa inhum illa yazunnu, su ba koma suke ba a cikin musun annabcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zace zace, saboda ba su da wata jahilai ne su. A tauran ba santa ba, amma duk abin da suka je sun zama a kunkuturu. Ita ce abin da ta ji an faɗa shi za ta faɗa. Kawai abin da suka ji waɗannan manyan shugabannin Yahudancin sun zo sun gaya musu shi za su zo su faɗa. Amma wani ƙaryace-ƙaryace ne da wani rigima ta cewa su za su ba da za a yi bugayya ta hujja da su kan annabcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da suka ji a gurin wayancan shi za su zo kawai suna doratarwa, suna doratar da zace-zace wanda ba su da wani ilimi na hakika.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Ubangi ya ce to tsananin azaba ya tabbata ga waɗannan da suke rubuta littafi da hannunsu, wato su waɗannan malaman Yahudu da suke zuwa su rubuta a taurar da hannunsu su ƙaga wasu abubuwan da Allah bai faɗa ba su cuccusa a ciki, kuma sannan su riƙa cewa wannan abin daga Allah ne. Su sun san cewa wannan ga attaurar ta Allah da annabi, amma sun cuccusa wani abu. Uban ya ce to tsananin azaba ya tabbata ga duk waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu su ƙaga wani abu kuma su ce wannan daga Allah yake, liyastaru bihi thamanan qalilan, dan su siyi dan wani tamani dan kankani na duniya da shi. Su ne waɗannan da Yahudawa waɗanda suke zuwa su caccanja a taurar inda aka siffanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa raba'atul qaddi, madaidaicin tsawo ne shi, wato mutawassidi shi ba dogo, laysa bidawilil ba'in ko walal qasiril mutaraddidi, ba dogo ne kerere ba, ba kuma wada mai kwankomowa ba. Sai su ce a'a dogo ne, a ce annabin ƙarshen zamani, sai ce ɗawilun, ce dogo ne mai faifayewa a cikin tsawo. Wai don me? Su kaɗar da tunanin mutane. Ko inda aka faɗa ayatin rajimi cewa wanda ya zina a jefe shi, sai su canja ta. Yanzu ina ji za mu zo a gaba ai inda suka canja ayatin rajimin, zai ce wai su yanzu abin da aka ce a cikin Attaura, wanda ya zina a samu fuskarsa a mulke ta da abin nan bakin tukunya, a samu bakin tukunya, wannan bakin na jikin tukunya wai a shafo a birshi ne masa fuskarsa. Wai abin da Allah ya ce a yi kenan. Maimakon Allah ya ce a jefe shi sai ya mutu, wai a birshi ne shi da fuska, a birshi ne fuskarsa a kewaya da shi gari shi kenan.
In an yi haka an yi hukuncin, sun canja ayatul rajimin. To irin waɗannan uban ya ce to azaba, tsananin azaba ya tabbata gare su. Dan da suke rubuta abu da hannunsu su kirkira su ce Allah ne, kuma dan su siyar da ɗan tamani kankani shine su ba da su farantawa yan uwansu Yahudawa su samu amfanin duniya. Fawailun lahum mimma katabat aydihim, tsananin azaba ko kuma ka ce ba ne ya tabbata gare su, wato daga abin da hannayensu suka rubuta na kirkire-kirkiren nan. Wailun lahum mimma yaksubuna, kuma ba ne ya tabbata gare su daga abin da suke tsororta na daga rashawa, wanda za a zo su malaman a dan ba su a sanna musu wani abu sai su canja hukunci. Mutum in yayi laifi ya zo sai su ya dan ba su wani abu sai su sake kwafar attaurar sai su canja hukuncin. To abin ya ce wannan kuɗin da suke karɓa ba ne da tsananin azaba ya tabbata gare su daga wannan abin da suke karɓa na rashawa.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Nan kuma to da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su waɗannan na zamanin annabin Yahudawa, manzo Allah ya musu gargaɗi da cewa waɗannan abubuwan da suke in ba su imani ba, in suka je lahira sai Allah ya ƙona su da wuta. To shine wai sai suke ba da amsa suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat. Wai dan manzo Allah ya ce za su shiga wuta kwanuka ababen ƙididdigawa. Wasu 'yan kwanuka ne 'yan kaɗan ababen ƙirgawa, su ne kawai da iyayensu suka bauta ɗan maraƙi. A yau sun san kakannin kakanninsu ba Musa Samiri ya yi musu ɗan maraƙi ba, jiya shi muka karanta ko? To wannan ɗan maraƙin sun kwana 40 suna bautarsa, a wani ƙaunin kuma an ce kwana 7. To sun ce ai su dama sun san duk sai sun shiga wuta, amma za su zauna ne iya adadin kwanukan da iyayensu suka bauta wa ɗan maraƙi. Kaga in kwana 40 ne to za su kwana 40 a wuta, in kwana 7 ne za su yi sati ɗaya a wuta. To Allah ya kiyashe mu wuta, wuta ko ta sakan ɗaya ai mutum ba ya neme ta ba. Ba wutar lahira ba, ta duniya yanzu ta haɗu ganga-ganga, mutum ya so ya minti ɗaya a ciki, kuma ba wai ya so ba. Yanzu wutar duniya a haɗa ta ganga-ganga a ce a tsoma mutum minti ɗaya a zare shi, ya shekara a asibiti in ma ya rayu. Ko ta duniya ba, ba ta lahira ba. A ce ta gama haɗuwa yanzu wuta kamar cikin masallacin nan, a ce a ɗauko mutum a tsoma shi ya minti ɗaya a zare shi, to inda ragowar numfashinsa ya shekara ko a asibiti. To bari ya ku riƙa dawar cewa za ku shiga ne, dama sati ɗaya za ku yi a ciki kun shiga, ko kwana 40 za ku yi a ciki. Allah kiyaye mu. Qul ittakhadtum inda Allahi ahadan, ban ya ce to ga musu ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin wai alƙawari kuka riƙa ne tsakaninku da Allah cewa in kun shiga wutar iya adadin kwanan da iyayenku suka bauta dan maraki iya shi kadai za ku yi? Alƙawari kuka yi tsakaninku da Allah ya zama falan yukhlifa Allahu ahadahu, Allah ba zai kare alƙawarinsa ba. A ba wani alƙawari da suka yi da Allah cewa za su shiga wuta su adadin kwanakin bautar dan maraki. Am yaquluna ala Allahi ma la ya'lamun ko bari dai am taquluna ko bari dai suna kuna faɗa abin da ba ku sani ba ne ga Allah. Ba ku san ce Allah bai gaya muku cewa za ku kwan 40 ko kwana 7 ba, kawai kirkira kuka yi abin da ba ku sani ba kuka dangana shi ga Allah. Bale man kasaba sai a tambayi ce na'am za ku shiga wuta, kuma in kun shiga ma dawwama za ku. Man kasaba sai a can wanda duk ya tsorurci mummunan aiki na shirka wa a haɗar bi haɗiyatu, kuma wannan miyagun ayyukan nasa na shirka suka kewaye da shi suka yi rinjaye a kansa ta kowane ɓangare nasa. Ma'ana in an ce haɗi'ar mutum ta kewaye shi ta ritsa shi a tsakiya, to ya mutu yana mushriki kenan, ba shi da wata ƙofa ta tuba.
Amma wanda ya mutu da dan yan zinubai ba yana shirka ba, to yana da wata ƴar ƙofa, kusakuran nasa ba su iya haɗa da shi ba, yana da wata ƙofa ta samun gafara, kila za a ɗan fitar da haƙƙin wa'annan laifuffukan da haƙƙoƙin mutane, kuma a ƙarshe Allah ya sa a ceto shi. Saboda an ce duk wanda ya faɗi la ilaha illallah yana mai imani da ita Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba zai dawoma a wuta ba. To amma dai ai ko ta saka ɗaya Allah kar ka haɗa mu da ita. To shine ya ce wanda duk ya tsurwurci wato mummunan aiki na shirka, kuma kusakuran nasa suka kewaye da shi, ma'ana suka rinjaye a kansa ta kowane ɓangare, shi ne ya mutu yana mushriki, wa ulaika ashabun nar, to wa'annan fa su ne yan wuta, hum fiha khalidun, su ababan kaddara wa dawwama ne a cikin ta.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Waɗannan kwa da suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka na gargaru, waɗannan su ne ‘yan aljanna, su ababen ƙaddara wa dawwama ne a cikinta, Allah ya sa mu ciki.
وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل ألا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Ka ambata lokacin da muka riƙe alƙawarin banu Isra'ila a cikin Attaura, muka ce da su la ta'buduna illallah, kada ku bauta wa kowa sai Allah. Ko kuma ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah. Ko da ka ɗauke shi a matsayin habari, to ma'anan nahayi ne. To wabil walidaini isana, sannan muka ce da su bayan cewa ku ɗau alƙawari ba za ku shirka da Allah ba, za ku bauta wa kowa ba sai Allah, kuma sannan lai za ku kyautata wa iyaye kyautatawa, shine za ku musu biyayya. Wadil qurba, haka na za ku kyautata wa ma'abuta kusanci, ma'abuta kusancin nan na danginku na ƴan uwa, za ku musu alheri, za ku kyautata musu. Wal yatama, haka na marayu su ma za ku ji kansu, za ku kyautata musu. Wal masakin, da miskinai marasa shi, shi ma za ku kyautata musu. Sannan wa qulu lin nasu husna, sannan bayan wannan kuma sauran mutane ma kowa da kowa, ba iya iyayenku da talakawa da marayu ba, a'a duk sauran al'umma ma za ku riƙa gaya musu kyakkyawa. Shine za ku riƙa amr bil ma'rufi, za ku riƙa nahyi anil munkari, da inda kuka za ku kwadaitar da mutane kan aikin alkhairi, za ku riƙa nusashe su, ku hana su mummunan aiki, kuma za ku yi gaskiya a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba za ku zo ku canja attaura, ku canja kamanninsa na cikin attaura ba. To duk Ubangiji yana faɗa ku tuna ku banu Isra'ila, duk fa sai da muka ɗau wannan alƙawarin a tare da ku. Wa aqimus salata, kuma cewa ku lalle ku tsai da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Duk kuka ɗau wannan alƙawarin kuka ce kun yarda za ku. Sun matawallaitum, sannan amma daga baya kuka ba da baya ga barin cikawa da wannan alƙawari. Wato nan fa duk ana magana ne da Yahudawan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma abin da ake nufi iyayensu. Iyayensu ne aka ba da attaura a zamanin su ko? Waɗanda suka rayu da Annabi Musa, ba su ne Annabi Musa ya je karɓo attaura ya kawo musu ba? To saboda haka duk wannan maganar da iyayensu aka yi, amma sai Allah yake faɗa kamar da su aka, saboda ai suna kan gwadaban iyayen, sun yarda da abin da iyayen nasu suke akai 100%. Saboda haka idan za a ce, maimakon a ce iyayenku ga yanda muka yi da su, ga yanda muka yi da su, sai a ce ku ga yanda muka yi da ku, ga yanda muka yi da ku, saboda yardar su da tafiya akan matafiyar iyayen, saboda haka sai zama an ba su hukunci ɗaya.
وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Har yau Ka ambata lokacin da muka riƙe alƙawarinku, har yau su dai Yahudawan, muka ce da ku la tasfikuna dima'akum, kada ku riƙa zubar da jinannakinku, ma'ana kada shashinku ya riƙa kashe shashi, domin in ka ji an ce zubar da jini to za a yi kisa kenan. Na to bismillah. Ma'ana kada shashinku ya riƙa kai shashi, shine kada shashinku ya zubar da jinin shashi. To wala turijuna anfusakum min diyarikum, sannan muka ɗau alƙawari ku cewa a cikin Attaura an gaya muku banda kisa, duk ba Yahudi dan uwan ba Yahudi ne. Allah bai izinin Yahudawa kuna ku riƙa zuwa kuna karkashe junanku ba, kuma bai izinin ku riƙa fitar da junanku daga cikin gidaddajinsu ba. Maimakon ma a ce gidaddajinsu sai aka ce wala tukhrijuna anfusakum, saboda ai an ɗauka da su da ƴan uwan nasu duk abu ɗaya ne. Shi yasa bai zo an ce ba za ku fitar da ƴan uwanku daga gidan, sai aka ce a ba za ku fitar da kawukanku daga cikin gidaddajinku ba, saboda a nuna da su da ƴan uwan nasu duk abu ɗaya ne a mulmule, eh, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To saboda haka sai Allah ce alƙawari fa kuka yi, na faɗa muku, na ba ku doka a cikin Attaura cewa ba za ku riƙa kashe junanku ba, ba za ku riƙa fitar da gidanku daga junanku daga gidaddajin junanku ba. Sun ma'aƙarartun, sannan kuka karɓi wannan alƙawari kuka tabbatar, wa antum tashhaduna, alhali ku kuna masu shaida a bisa kawukanku. Sun ma antum haula'i, sannan kuma sai gashi daga baya, bayan duk an yi wannan da ku, Allah ya faɗa wa Annabi Musa ya karanta muku Attaura, banda kashe-kashe, banda fitar da ƴan uwa daga cikin gida, kuka ce eh, Allah mun yarda, mun yarda za mu yi haka. Ci sannan kuma sun ma antum haula'i taqtuluna anfusakum, sai kuma gashi ku dai waɗannan ɗin da aka yi wannan yarjejeniya da ku, kuma yanzu kun zo kuna karkashe kawukanku, shine shashin ku yana kashe kai. Domin ai mutum ba ɗaukan wuƙa zai burma a cikinsa ko ya ɗau takobi ya share a wuyansa ba. A'a, abin da suke yi idan sun zo suna faɗa da juna, wannan ya kashe wannan, to shine sai a ce sun kashe kansu. Wata wurjuna fariqan minkum, kuma kuke fitar da wasu jama'a daga cikin ku min diyarihim, wato daga cikin gidaddajinsu. Tazaharuna alaihim bil ithm, kuna kullin geza a gare su da saban Allah, wal udwani, da zalunci, wato shishigi. Kullin geza, wato an ce da Hausa an ce kullin geza wato haɗin kai da ko haɗin gwiwa.
تفادوه ومحرم عليكم.
Wa in ya tukum usari, amma kuma fa idan ƴan uwan nan naku suka zo muku suna halin ribatattu, an ribato su a yaƙi, tufaduhu, kuma sai ku zo ku riƙa fansansu. Da ku aka je aka yaƙe su, aka riƙe, aka kama wasu suka zama fursunonin yaƙi, amma da an dawo gida kuma sai ku zo a har haɗa kuɗi, a har haɗa gudunmawa, a karo karo, kuma a je a biya kuɗi a ce a fanso su. Bayan ku kuka fita aka je aka yaƙin, aka jefa cikin wannan matsala. Wawa muharramun alaikum ikhrajum, alhali fitar da su ma daga cikin gidajen ai haramun ne gare ku. Shi kuma wannan wato abin da ya faru, su Yahudawa na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan maganar a kansu take, amma alkawari da aka ɗauka da iyayensu aka ɗauka, amma abin yana nan a cikin Attaura cewa lallai Yahudawa su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ba Ubangiji bai izinin Yahudawa su riƙa karkashe junansu ba, bai izinin Yahudawa su riƙa korar ‘yan uwansu daga cikin gidajensu ba. Sannan kuma idan ma ta kama aka yi yaƙi da Yahudu, wasu suka ribace su, to lallai Ubangiji yana umartar su, su Yahudawan, su haɗa kai su je su ba da abin fansa, su fanso ‘yan uwan nasu. Kaga abu uku kenan: kar su kashe kansu, kar su kori ‘yan uwansu daga gidajensu, kuma idan ma wasu suka yaƙe su aka ribace su, to su je su fanso su, su haɗa kuɗi su fanso su. Duk wannan akwai a cikin Attaura. To su kuma Yahudu na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zama waɗanda suke rayuwa a Madina akwai jinsi guda biyu, Akwai Banu Quraizata, akwai Banu Nadiri. Kamar da su ma Larabawan da suke a Madina manyan ƙabilu ne guda biyu, ƙabilar Ausu da ƙabilar Khazraj. Inda Banu Quraizata da Banu Nadir duk tushensu ɗaya, duk Yahudi ne. To su ma waɗannan Larabawan da Ausun da Khazraju duk jikokin mutum ɗaya ne, jikokin Almaru ne. Sun ana nan suka ƙabilar tafar anti gida biyu, ga jikokin a cikin shi can kakan na asali, to yana da 'ya'ya, to ga wannan Ausu ne, wannan Khazraju, kowanne ya fiddare shi. To kuma suna gari guda, kuma suka riƙa balahirar yaƙi da juna. Akwai yaƙin da aka ce sun yi sai da aka shekara 40 ana fafatawa. Garinsu ɗaya, 'yan uwan juna ne, amma akwai yaƙin da suka ƙulla sai da aka shekara 40. Ina jin ko shi ne Bu'asa ne ko Basus, akwai dai sunan nakin yaƙe-yaƙen da suka yi na bai faɗo min ba. To saboda haka tun da kullum cikin faɗa suke, ga su kuma waɗannan baƙi Yahudu. Su Yahudu asalin abin da ya kawo su nan, ya kawo kakannin kakanninsu, shine zuwa dakon jiran bayyanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda kakannin kakanninsu sun gani a cikin Attaura, Annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi a Makka, zai yi hijira ya dawo Madina. Madinan nan an siffanta musu ita a cikin Attaura da kamanninta. Saboda haka suka fito neman inda wannan gari yake, har Allah ya sa suka zo garin, suka gane shi ɗin ne, suka ce to ha su zauna ko Allah zai musu rabo da dacewa da wannan annabin na ƙarshen zamani. Amma su ba su riske shi ba, ‘ya'yansu sa samu, in ‘ya'yansu ba su samu ba, jikokinsu sa samu. To shi ne asalin dalilin zaman Yahuda a Madina. Suna zaunan sai zama su sun zama raɓadanni, ma'ana ba wata ƙima ce da wata daraja da su a cikin gari kamar kafaffun asalin 'yan gari ba. To tunda ɗorin ɗosano ne su, ba su da wata ƙima, ba su da girma, kuma 'yan gari suna faɗa, to kowace ƙabila sai suka samu abokan rantsuwa. Su Ausu, Banu Ƙuraizata, sai suka ƙulla rantsuwa ta taimakekeniya da ƙabila Ausu. Banin Nadiri suka ƙulla rantsuwar taimakekeniyar juna da Khazraj. Wato shi tahaluf wani abu ne suke yin sa a lokacin jahiliya, tunda kullum cikin faɗa suke, wannan ƙabila tana faɗa da wannan, wannan tana faɗa da wannan. To in ku ƙabilar ku ba ta da ƙarfi sosai, sai ku samu wasu ƙabila masu ƙarfi, sai ku je ku ƙulla rantsuwa da su, alƙawari na rantsuwa cewa kowa zai kare kowa. Duk sanda aka kawo muku hari, to har wa'ancan aka kawo. Duk sanda aka taɓa ɗaya a cikin ku, to su ma wa'annan an taɓa su, tare za ku riƙa komai. To shine tahaluf, wato yarjejeniya ta taimakekeniyar juna. To saboda haka su waɗannan Yahudawa da suke raɓadanni, kamar da na faɗa, su Bani Ƙuraizata suka makale suka yi yarjejeniya da Ausu, Banin Nadir kuma da Khazraj. To duk sanda Ausu da Khazraj za su fafata, to Yahudawan nan za su fito. Su Ƙuraizata suna cikin Ausu, Banin Nadir suna cikin Khazraj, haka za a fafata. To shine Ubangiji yake gaya musu a Attaura fa na hana ku yaƙar junanku, amma kuma saboda kun je kun yi wannan dangantaka ta yarjejeniyar yaƙi, da wa'annan sun fito sai wa'annan su fito a cikinsu, wa'ancan su ma ɗayan su fito a cikinsu. To shine idan aka fito aka gwabza yaƙi, aka ƙwaci wasu, yanzu kamar Banin Nadiri da suke tare da Khazraju, to sai ya zama sun yi nasara, wato mutanensu su ne Khazraju ɗin sun yi nasara akan Ausu. To an zai an kakkamo Fursunonin yaƙi na Banu Ƙuraizata yanzu suna hannu, to kuma sai a haɗu a koma gida da Banu Ƙuraizata da Banu Nadirin, a har haɗa kuɗi a je a biya kuɗin fansa a fanso su. Bayan da su aka fita aka yi yaƙin, kuma su za su zo su haɗa kuɗi cewa a je a fanso ‘'yan uwansu, a karɓo su daga hannun abokan gaba. Sai Ubangiji yake cewa, to yaya an hana ku faɗa da juna kun yi, an ce ka ku fitar da junanku daga gidajen kuna yi, amma kuma in aka kawo musu an ribato sai ku zo ku biya kuɗi ku fanshe su. Sai suka ce ai wai a cikin Attaura Allah ya ba su umarnin cewa inda duk suka ga an kama ɗan uwansu to su fanshe shi. To shi ne Ubangiji yake cewa da su, afa tu'minuna ba'dal kitabi wa takfuruna ba'd, yanzu dan me za ku riƙa imani da shashin littafi kuna kafircewa da shashi? Kun yi imani da fansa amma kuma kun kafirce da barin yin yaƙi. Da aka ce tunda an ce kar ku yaƙi junanku, in sai Ausu da Khazraj za su yaƙi sai ku ƙyale su yaƙin su su kaɗai. Amma kun fito a sahu kun gabza da junanku, kuma an kama su, kuma kun zo kun biya kuɗi kun ce su, to ma'ana kun yarda da wani ɓangare na Attauran, kun kafirce da wani ɓangare kenan. Na'am. Fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Bai ce to ba fa wani abu ne sakamakon wanda yake aikata haka a cikin ku ba, ba ce kaskanci da wulakanci da kunyata a rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati yuraduna ila ashaddil azab, ranar alqiyama kuma za a mayar da su azaba mafi tsanani. Wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun, Ubangiji ba marafkani ba ne ga barin abin da suke aikatawa. Gashi kuwa kaskancin da wulakancin ya same su lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallam, shine da aka zo aka yaƙi Banu Quraiza ta aka karkashe su, Banu Nadir kuma aka zo daga baya aka kore su zuwa ƙasar Sham. Kuma kura ta kaskanci aka ce shikenan duk wanda zai fita to abin da aka yarda ya ɗiba iya kayan raƙumi ɗaya na abinci. Duk abin da ka mallaka in ya haura kayan raƙumi ɗaya sai dai ka bar shi.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Waɗancanan ka su ne wanda suka sayi rayuwar duniya da lahira, ma'ana suka fifita duniya akan lahira. Fala yukhaffafu anhum al'azab, ba za a sauƙaƙa musu azaba ba, wala hum yunsarun, kuma ba za a taimake su ba a hana yi musu azabar.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Haƙiƙa mun ba wa Annabi Musa littafin Attaura, kuma muka bai muka wato mai muka bibiya a bayansa da manzanni. Shine bayan wannan manzo ya wuce wannan ya maye masa, bayan wannan manzo ya wuce wannan ya biye masa. Wa ataina Isa ibn Maryam bayyinat, muka ba wa Annabi Isa dan Maryamu mu'jizozi mabayyana, kamar raya matacci, warkar da kuturu, warkar da makaho. Wa ayyadnahu bi ruhul qudus, kuma muka karfafe shi da ran tsarki, shine mala'ika Jibril. Amma duk mun yi haka, amma ba ku daidaita akan hanya ba. Mun Allah yana faɗa cewa ba haka ya ƙyale su bai huɗu, ya ce bibiyar manzanniyar kai ba daga Annabi Musa shikenan magana ta ƙare ba. Da wannan annabin ya wuce wannan ya zo, wata ran ma ba annabi ɗaya ba, lokaci guda sai ga annabi biyu. Yanzu kamar Annabi Dawudu da Annabi Sulaimanu ba zamanin su ɗaya ba, da annabawa, kamar Annabi Yahaya da Annabi Zakariya, duk kaga zamanin su ɗaya kuma duk annabawa. To hakan na riƙa yi, kowanne zai zo annabi ne, amma dai a ce ku yi aiki da Attaura ɗin ga umarnin Allah ce, amma duk a haka abin ya wuce ba ku daidaita akan tafarki ba. Ce afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum, yanzu duk manzan da ya zo muku, duk sanda wani manzo ya zo muku da abin da ranku baya so na gaskiya, istakbartum, sai ku riƙa girman kai, ku ƙi karɓar gaskiya, ku ƙi bin sa. Fa fariqan kazzabtum, ya zama wasu daga cikin manzannin ma ƙaryata su kuke yi, kamar Annabi Isa, Wa fariqan taqtuluna, wasu daga ciki ma ku kashe su, ba ku wadatu da ku ƙaryata su ba. A bayan ƙaryatawan ma kuma ku kashe su, kamar yadda suka kashe Annabi Zakariya, suka kashe Annabi Yahya.
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Su dai Yahudawan nan suka riƙa faɗawa Annabi sallallahu alaihi wasallam dan izgili, suna cewa wai su fa zukatansu a rufe suke. Saboda haka ma ku da yau azun wai su zukatansu ai a kulle suke, wa'azi ba zai shiga ba. Yanzu ban da ada'a ba Yahudi, mutum ya zo ya riƙa faɗa ya san wai wa'azin ne, a zo ai masa wa'azi ya ce wai shi ai fa zuciyarsa a rufe take. Duk gaskiya ma an faɗa mutum wai da bakin zai ce in ma an faɗi gaskiya shi zuciyarsa ta kulle ba za ta shiga ba. Ai wato Yahudu sai su Allah kiyaye mu. Ubangiji ya ce a bari dai Allah ne ya tsine musu saboda kafircinsu, shi yasa ba sa karɓar gaskiya. Su zo suna wa manzo Allah izgili, suna cewa duk ma wa'azin da zai ce su zuciyarsa a kulle take. Ubangiji ya ce a tsine musu na yi. Shiriyar ce dama ba a raba da su ba. Ayyuhal mu'ridu anna inna iradaka minna law aradnaka ja'alna kullama fika yuridina. Aka wani arifi yake faɗa a bisa harshen halara, ya ce kai mai bijirewa, wannan bijirewar taka daga gare mu ne, mu ne ba ma buƙatar ka. Ya ce da muna nufin ka da ba kai ba duk abin da yake jikinka sai ya ji, ban da mu ba abin da yake nufi. Allah ya kiyashe mu. Jafa qalilan ma yu'minu, kaɗan ne ƙwarai suke ba da gaskiya. Wato a tara a tara a tara da yawa kan ka samu wanda zai fita zakka a Yahudu. Rashin imanin ya fi yawa a cikinsu akan imani. Imani shine nadiri, inda kaji Allah ya faɗa fa qalilan ma yu'minu, ya ce kaɗan ne ƙwarai aka samu Yahudi yayi imani. Sai ɗan abin da ba a rasa ba. Shi ne ko tafsirin aka suka ce ka Abdullahi ibn Salami wa ashabi, da inda ka ji ayin zancen bai Yahudi ya imani, wannan dai ake faɗa a ce shi da abokansa.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Ce to yayin da littafi ya zo musu, wato daga abin nan daga Ubangiji mai gaskatawa da abin da yake tare da suna attauran nan shine alqur'ani. Dan alqur'ani da ya zo ya zo daga cewa attaura gaskiya ce ko da su injila, duk qur'ani ya zo da cewa littattafai ne da na Allah, kamar da qur'ani yake littafi na Allah. To yayin da littafi ya zo musu daga Allah mai gaskata da abin da yake tare da suna attaura, wa kanu min qabl, da can ku kafin zuwan qur'anin ko kafin zuwan mai wanda aka sako da qur'ani shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sun kasance yastaftihuna, suna neman nasara alal ladina kafaru, a bisa waɗanda suka kafirta, suna neman nasara da shi annabin, ma'ana suna neman kamun kafa, shine kamar da shi wasu yake da ya kuluna Allahumma ansurna alaihim bin nabiyil mab'us akhir zamani. Duk sanda za su fita yaƙi da su Yahudin tun kafin bayyana shugaba sallallahu alaihi wasallam, abin da suke addu'a su samu rinjaye, tawassuli suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In sun fita za su yaƙi da kafiran zamanin su, su Yahudawa, sai su riƙa cewa Ubangiji ka ba mu galaba akan kafiran nan da za mu yaƙi da su dan albarkacin annabin da zaka aiko shi a ƙarshen zamani. Abinda suke kenan, kuma in sun je Allah ya ba su nasara. Duk sanda za su fita yaƙi, kakannin kakanninsu abin da suke yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu nasara dan annabin da zaka aiko shi a ƙarshen zamani, kuma sai Allah ya ba su nasara. Kaga wannan ana nuna kamun kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya bayyana a wannan filin na duniya. Tun a sannan ake kama kafa da shi, kuma Allah yake biyan buƙata. Saboda ai abin da wasu ba sa ganewa zancen tawassuli, in an ce tawassuli kamun kafa, ma'ana matsayin da annabin yake da shi a gurin Allah. To shi Allah akwai sanda babu shi? Babu. Kuma akwai lokacin da tun da Allah ya zaɓi manzon Allah ɗin tun a alamin zarri ya zaɓe shi, ya girmama shi, akwai sanda wannan girman babu shi? To saboda haka Ko an haifo shi yana nan, kimarsa a gurin Allah tana nan. Kafin a haifo shi ma, tunda Allah ya san da shi, ya san da abinsa, ya kaddara cewa zai fito da shi lokaci kaza, to wannan darajar tana nan. Bayan ya kaura, yanzu mu da muke zaune ba a zamanin da ya rayu a duniya ba, yanzu wannan saboda ya koma zuwa rahama Allah, wannan girman nasa na gurin Ubangiji ya kare kenan. To saboda haka shi Allah yana nan koyaushe, kuma girman da annabin yake da shi a gurin Allah yana nan. Saboda haka sawa'un manzon Allah ya bayyana, sawa'un bai bayyana ba, sawa'un a'a bayan wucewar zamaninsa, duk wannan girman yana nan, Allah yana nan, kuma matsayin nasa a gurin Allah yana nan. Kuma duk sanda aka ce Allah yi dan shi yin Allah ya ce gashi nan ya quluna Allahumma ansurna alaihim bin nabiyil mab'us akhir zaman. Yahudawa abin da suke cewa, Allah taimakan mu akan kafiran nan saboda annabin da za ka aiko ƙarshen zamani. Kuma Allah ya ba su nasara. Ubangiji yana yi wa waɗannan Yahudin zamanin manzon Allah, yana musu gori cewa annabin da yanzu kuka zo kuke tirka-tirka akan imani da shi, iyayenku fa da shi suke kama kafa in ba su nasara. Amma sai Allah ya ce falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Yayin da abin da suka sani din ya zo musu, shine manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama da alqur'ani, to kafaru bi, kuma a sannan sai suka kafirce da shi. Da can iyayensu duk sun kama kafa da shi, Allah ya ba su nasara. To gashi kuma yanzu, ba yanzu nan muka gama faɗa cewa zaman su a Madina ma dan sai tare ne ba, su zo su tare su imani su samu rabauta, kuma Allah bai raba da su ba. Ashe a cikin duk ya zama wahalar banza suka sha, in ba wanda suka yi imanin yan kaɗan ɗin ba. Sun zo su zauna don su tare, ba su taren ba, sai kuma suka yi taren sharri, ya zama da su ake haɗa kai ana kutun gwila da kafirai na a cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kansu ma ƙoƙarin, duk in ka koma sira za ga irin ƙoƙarin da suka yi na ma cewa sai sun gusar da rayuwarsa. Hasali dan Allah ya girmama shi da shahada, ba a cikinsa aka samu wata muguwa da ta shirya sammu ta sa masa a cikin nama ba. Su da iyayensu fa sun kawo su, sun zo sun zauna a nan ne dan ya bayyana su imani da shi. Amma da suka shirye-shiryen sun je su sa ya zauna a ƙofar gida, a haukan soro za a je ho dutse, malaka Jibril ya ce tashi ka bar gurin ya Rasulullahi. To duk wannan ba ta ƙare ba, aka samu wata a cikinsu, ita ta ƙulla guba ta barbaɗa a cikin nama ta kawo masa hadiya. Allah ya nuna mu'jiza gare shi, ya zama naman da kansa ya fito ya faɗa ya ce ya Rasulullahi an sa min kaza, karkaci. Naman fa an gyatta shi, an gashi, an yi komai, amma ya yi magana.
Allah.
Shugaba ya riga ya fara tauna ɗan wata tsoka. To shi kuma wannan abin da malamai suka faɗa cewa tare da saboda Allah ya nuna mana matsayin shahada, tare da girmansa, siyadatul anbiya'i, siyadatul mursalina, da duk wannan matsayin da yake kai, to kuma a nuna ba wani abu da wannan abin mai daraja ne a gurin Allah wanda Allah zai rage wa manzon Allah shi. Duk wani abu da in dai ɗaukaka ce a gurin Allah, to shine shugaba a wannan gurin. Ba za a ce ai yana da kaza, yana da kaza, kaza ne kawai bai da shi, to Allah bai yarda ba. In dai wannan abun na kima ne da daraja a gurin Allah, to Allah bai yarda ya ce ai ana lissafi, ai manzon Allah a cikin matsayi da ake da su gurin Ubangiji kaza ne kawai bai samu ba, to wannan ce Allah bai yarda ba. Saboda haka wannan sai aka ajiye wannan abun, gubar ta ita wannan bayahudiya, aka hana ta tasiri, yana na ajiye ta harkokinsa. Sai da lokacin yayi sai aka tashi abu. Shine daidai wa fata yake cewa ma zalat ukailatu Haibara tu'awidi wal ana awana qad abuhri au kama kala, yake cewa dan naman nan da na dan ci a Haibara bai kuce ba, yana dan kwankoma mu lokaci zuwa lokaci. Yace yanzu ne lokacin da ta yanke jan yaro na, ma'ana lokacin tafiyar yayi. To sai aka sa wancan gubar ta taso don ya samu shahada, ya zama a shahadar ma shine sayyidin shuhada'i.
Yadda ya zama sayyidul anbiya'i, sayyidul mursalin, to har shahidan ma zama shine sayyidul shuhada sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka kaga shine abin da Allah yake ga mana, duk abin da suka yi ta yi Yahudawa su nemi taimakon Allah saboda shi Allah ya ce, amma da ya zo sai suka kafirci, hasali ma suka nemi rayuwarsa. Fala'anatullahi alal kafir, Ubangiji ce Allah ya tsine wa kafirai. Wato su kansu wannan abun Ubangiji ya kansa da ya faɗi irin wannan mugun abin na Yahudawa, abin da zai cika zancen da sai ce Allah ya tsine wa kafirai. Bisa mashtaro bi anfusahum, tir da abin da suka sayar da kawo kansu da shi na abin amfanin duniya, suka miƙa rawukan suka siyi duniya suka ba da lahira. An yakfuru bima anzalallahu, shine su kafirce wasu da abin da Allah ya sauka na Alqur'ani, bagayan an yi nadillallahu min fadli ala man sha, dan kawai hasada da kiyayya da kyashin cewa Allah ya saukar da wahayinsa da falalarsa a bisa wanda ya ga dama daga bayinsa. Su abin da ya hana su imani da manzon Allah kyashi da hasada. Allah ya faɗa annabin ƙarshen zamani zai zo mai daraja kaza, mai daraja kaza. A tunaninsu ran da za su ga wannan annabin ya fito a cikin jinsin Yahudu. Katsahan sai ga annabi ya zo da duk wannan sifofin da aka gaya musu, amma kuma a cikin jinsin ƙabilar Larabawa. To shi dan me Allah zai musu haka? Cewa wannan ɗaukaka ta zama ba a cikin Yahudawa za ta samu ba, sai dai a cikin wata ƙabila da ba Yahudu ba. To su kuma abin da ya sa shi kenan suka ci, su kuma ba za su yi imanin ba. Da yake ba a raba da su ba. Da kuka samu kuma a kakannin naku a annabawa ba sai ku gode Allah ba. Kuma yanzu ku bi wannan ku shirya ku rabauta, amma sai bagayan ko menene bagayan an yi sallallahu alaihi fadli ala man sha, saboda hasada da kyashi cewa dan me Allah zai saukar da falalarsa ta wahayi a bisa wanda ya ga dama daga bayinsa. Ba'u bi ghadabin ala ghadabin, suka komo da fushi daga Allah, wato shine wannan kafircewar da suka yi, ala ghadabin, a bisa wani fushin da dama sun cancance shi, shine tozarta at-taura, wato tudu biyu. Fushin Allah da su cewa gashi falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi, to wannan wani fushin ne. Kuma kamar da jiya na faɗa, duk sanda ka malamai suna cewa duk sanda ka ji an ce fushin Allah to azaba ake nufi. Wato ana abin nan usulubi ne da abin da mu a matsayinmu na 'yan adam za mu fi gane ina abu aka dosa. Mu muke yin fushi, to shi kuma sai dai ya sakamakon fushin shine ya azaba. To saboda haka fushin farko cewa sun lamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, sun san ko waye shi, an gaya musu shi, amma suka kafirce da shi. Bala'i na biyu kuma cewa gadamin ala gadabin, fushi na biyu kuma shine ita ma a taurar da suke da'awar ita ce littafin su, wulaƙanta ta suka yi, ba su yi aiki da ita yadda aka ce ba. Ba yanzu da aka gama gaya mana ba cewa an ce kar su kashe kansu, sun zo sun kashe. An ce kar su fitar da gidansu junansu daga gidaje, sun fitar, amma da yake an ce su fanshe su, sun je sun fanso su. A cikin abu uku sun rushe biyu, sun yi ɗaya. To saboda haka fushi kan fushi, fushin rashin ba da gaskiya da manzon Allah, su wannan sun gamu da fushin Allah, da fushin ita ma a taurar tasun ba su yi ta yadda aka ci ba. Allah ya kiyashe mu. Sannan bayan tauzarta a taurar kuma shi ma annabi Isa da aka turo musu shi ba su ba da gaskiya da shi ba, hasali ma suka nufi za su kashe shi, Allah ya ɗauke shi. Dama sun saba kashe annabawa, sun kashe annabi Yahaya, sun kashe annabi Zakariya, shi ma annabi Isa sun haramar za su kashe shi, Allah ya ɗauke shi zuwa sama. Tawal kafirin azabun muhin, azaba ta wulakanci ko kuma azaba mai wulakantarwa ta tabbata ga kafirai. Ma'ana Ubangiji yana cewa za su zo lahira, azabar ma ce za su ga azaba ta wulakanci. Eh, Allah kiyaye mu.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
Wa idza qila lahum aminu bima anzalallahu, idan aka ce da su, su dai yahudin nan fa, su fa ake ce mana magana. Eh, ce idan aka ce da su ku ba da gaskiya da abin da Allah Ubangiji ya saukar da shi na Alƙur'ani da waninsa, ƙalu sai su ce numinu bima unzila alaina, suka ce a su dai za su ba da gaskiya ne da iya abin da aka saukar musu, su a taura kawai aka saukar musu. Saboda haka su in ma ce ga Qur'ani ma zancen Allah ne, kaza ma zancen Zabura zancen Allah, sai ce su iya fa abin da aka ba su na littafi su shi kaɗai za su ba da gaskiya da shi. Wa yakfuruna bima wara'ahu, suna kafircewa da abin da yake bayansa, ma'ana abin da duk ba a taura ɗin ba, shine kamar Alƙur'ani, tunda ai ya zo ne a bayan zuwan attaura. Huwal haqu, alhali kuma halin kasancewarsa shine gaskiya, musaddiqan lima ma'ahu, mai gaskatawa da abin da yake tare da su din. Yanzu ba Qur'ani ne wannan muke karantawa kuma yana gaya mana attaurar gaskiya ce. Qul falima taqtuluna anbiya Allah, to ƙaryar da kuka yi ma kuka ce ku iya attaura kuke bi, to in har gaske ne to me isa kuma kuka karkashe annabawan Allah tun gabanin wannan? In kuntum mu'mina, in har kun yi imani da attaurar, ai a cikin attaurar Allah bai muku izinin ku kashe wani annabi ba, ya ma hana ku. To kaga nan kamar da ɗazu na faɗa cewa duk ana magana ne da su Yahudawan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saboda yardar su da aikin iyayensu sai ake kiransu da cewa me yasa kuka yi kaza? Kun ce ku ai iya attaura kuka yi daidaita, ga Qur'ani ka ce a su iya attaura ta to attaura ko ga mana wani attaura, amma ku kakkashe annabawan ku, kun kashe annabi Yahaya, kun kashe annabi Zakariya, bayan a attauran an hana ku kashe annabawa. To ka ce mana kuna aiki da attaura, ashe ita ma attauran ba aiki kuke da ita ba. Na'am. Wala qad ja'akum Musa bil bayyinat, kuma sannan shi kansa Annabi Musa da kuke da'awa ku ne al'umma Annabi Musa, shine naku, shine kaza, shine kaza. To ai Annabi Musa ma uban ya ce ya zo muku da mu'ujizozi mabayyana, kamar wannan hannu nasa da zai sa ya fito yana kyalkyali, ko kecewar kogi, ya fito ya zo muku da wannan. Sun mattakhasumul ijla min ba'di. Amma tare da girman Annabi Musa da mu'ujizar da ya a gaban ku, ya keta muku kogi kuka wuce kuka tsira, Fir'auna bai iya cin muku ba. Duk da wannan Annabi Musa, amma shi ma ƙyale shi kuka yi. Ce uban ya ce ba duk bayan Annabi Musa yi muku wannan kuma ko kuma bautar dan mariki ba. Min badi, bayan Annabi Musa ya tafi miƙati, ya tafi ya je ya karɓo attaura ya gana da Allah, kuka bige kuma da bautar dan maraki. Wa antum zalimuna, alhali kuna masu yin zalunci da riƙon ɗan maraƙi a matsayin Ubangiji.
وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Har yau Ubangiji yana ta faɗa mana miyagun aiki, ce kuma har yau ka ambata lokacin da muka riƙe alƙawarinku na cewa za ku yi sai ku yi aiki da attaura. Wa qad rafa'ana fawqakum ad-dura, alhali a haƙiƙa mun ɗaga dutsen ɗura a burbushinku na cewa lallai sai kun karɓi attaura, saboda an ce ma ga littafin Allah sun sani a inda inda su ba za su karɓa ba. Ubangiji ya ɓaɓɓako dutse, ya ɗago dutsen ɗura saman su, ce ku riƙe, ku karɓa abin da muka baku da ƙarfi. Wasu ma'u, kuma ku ji abin da aka umarce ku a cikin attauran ji na karɓa. Amma da muka faɗa musu haka me suka ce? Ƙalu sami'na wa asaina. Sai suka ce mun ji abin da ka faɗa Annabi Musa. Ce amma kuma wai sun saba umarninsa. Ji dai sun ji, amma kuma ba za su yi abin da aka ce ba. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla, aka cuɗanya san ɗan maraƙi a cikin zuciyarsu, irin yadda in ka ɗau abu ka zuba a cikin ruwa ka juya, za ka iya ware. Yanzu ka ɗauko ɗan ruwa kofi ɗaya ka tsiyayo ɗan ruwa na zoɓa rodo ka tsiyaya a ciki, ka sa cokali ka juya, za ka iya ware iya zoɓa rodon daban ga iya ruwan daban. Ce to haka Allah ya ce, haka Aka cusa musu san ɗan maraƙi a cikin zuciyarsu, bautar ɗan maraƙin nan ba zai iya rabuwa da cikin zuciyarsu ba saboda kafircinsu. Qul bi sama ya mulkum bi imanukum, uban ya ce to ce ne da su tir da abin da imanin naku yake umarta ku da shi, cewa kuna cewa ku kun yi imani da attaura, to tir da wannan imani, kuna iya kun ku mu'mine da attaura ma kuna bautar ɗan maraƙi. Allah ya ce tir da wannan imani. In kuntum mu'mina, in har ku mu'minan ne kamar yadda kuke ruwaitawa kuke riyawa, to tir da wannan imani. Kun ce kun yadda da attaura amma kuna bautar ɗan maraƙi. Ma'ana kaga ana nufin ashe ba mu'minan ba ne ke, dan inda in mu'minai ne sa bauta wani Allah.
وإن كان لكم دار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Ce ne da su in har gidan lahira wato aljanna ta kasance ta ku ce ku kaɗai a ba tsantsancewa banda sauran mutane kamar da kuke rayawa, saboda suna cewa ai da kai yana cewa za a mutu za a je lahira za a shiga aljanna, wanda ba su yi imani ba za su shiga wata cewa aljanna dama ta su ce, ai dan su Allah ya aljanna. Ji kuma an je lahiran ma duk wanda zai shiga aljanna in ba Yahudi ba, suka ce ba mai shiga aljanna in ba Yahudi ba. Da gidansu ne dama nasu tasu dan su aka yi ta, kuma duk ma wanda ba su ba kowane imani za ka imani da Ƙur'ani kai ta sallah ka ce duk abin da za ka yi, suka ce in ba Yahudi ne kai ba in ka je lahira sai dai kaga ana shiga. Da akwai wani mutumin fada a nan muna yara a Kabara, da yana zuwa yake yana hidimar doki na Maulana Aminu Jaishi, ana ce masa yaron fada. Shi yakan zo ya wa dokin Malam cusa. To shi aka zo ana cewa aka faɗi sunan wani kafiri, wani inyamuri ne kowa ya ake cewa ai ya musulunta. Ka ce ya musulunta, ce ya yi a banza. A cewa yana jin Hausa, aka ce a babba inyamuri ne ba ya ce ya yi a banza. Ya raba wani sai wani ya musulunta ya ce yana jin Hausa, ka ce a baya ji, ya ce ya yi a banza. Shi a gurinsa aljanna musulunci na iya Hausawa ne, saboda haka ya ce ya yi a banza tun da baya jin Hausa. Ya ce an je lahira da an tsaya a filin alkiyama za a ce kowa ya sunkuya, akwai wai mala'ika gyallau-gyallau zai zo da almakashi, duk wanda bai sunkuya ba zai gutsire kansa. To saboda haka shi tun da baya jin Hausa, in an ce a sunkuya ba zai sunkuya din ba. Don kaga wannan magana ta yaron fada da ake mata dariya, to gashi wannan shine aqidar Yahudu, cewa duk wanda ba Yahudi ba su a gurin su bai shiga. Gashi yaron fada cewa duk wanda baya jin Hausa, saboda in an ce a sunkuya ba zai ji ba, bai iya Hausa ba bare ya sunkuya. To kaga wanda yaron fada ma da shi yaron fada a tunaninsa ba wai dan mutumin bai zama Bahaushe ba ne, a'a, saboda sanda za a ce a sunkuya to shi ba zai fahimci wannan kalmar a sunkuya ba, shi kaga a karatun yaron fada. To amma su a gurinsu sai in mutum jininsa jinin Yahudi ne, aljanna in ba Yahudi ba a gurinsu ba mai shiga. To Ubangiji ya ce to tunda haka kuka faɗa kun ce aljanna ta ku ce ku kaɗai banda sauran mutane, to fatan man naul mauta in kuntum sadiqin. A to ku buraci mutuwa mana in magazgata ne ku kwa ta zama cikin duniya gidan wahala, gidan rashin lafiya, cuta, aljanna ba rashin lafiya, ba talauci, ba kaza. To tunda dama gidanku ne ku kaɗai aka shirya, to ku ce kuna so ku mutu mana, duk ku je ku koma can inda permanent site, ku bar nan. Saboda za a shiga aljanna ba a mutu ba ne? Haka sai an mutu. To saboda haka kuma Ubangiji ce walan yatamannahu abadan. Allah ce ba kwaran da za su burin mutuwa har abada. Da ma qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka gabatar na kafircewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun san manzon Allah din gaskiya ne, rashin rabo ne. Ba a farkon karatun muke wa idza laqul ladina amanu qalu amanna ba.
Har su riƙa faɗa wasu cewa wannan abin da kuke kai gaske ne, kuma shi ne annabin da aka yi bayani a Attaura. Sun san gaskiyarsa, sun san shi ne daidai. Saboda haka sun san in sun je lahira sun san za su ɗanɗana kuɗinsu. Saboda haka Allah ya ce ba ran da za su yi burin mutuwa, kawai rashin rabo ne, ko ba za su ce sun karɓi gaskiyar ba. Wallahu alimun bizzalimin, Ubangiji masani ne da azzalimai, zai musu sakamako.
ولا تجعلهم أعرض الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Allah kiyashe mu. Kuma malamai suna cewa tunda Allah ya ce ba ranar da za su burin mutuwa, to sai zama daga cikin mu'ujizozin Alƙur'ani ka ce ko yau ba Yahudi ya ce yana son ya mutu, a nan take zai faɗi. Duk ba Yahudan da zai ce yana burin ya ji a ransa buri yake ya faɗa cewa shi yanzu so yake ya mutu, a nan zai faɗi. Saboda ai gaskata Alƙur'ani, Allah ya ce ba za su yi burin ta ba har abada. Ubangiji ya ce watajjannahum arasan nasi ala haya, ya ce ai ba ma wai su ce suna burin mutuwa ba, ya ce wallahi za ka samu Yahudi ɗin nan su suka fi kowa a cikin mutane kwaɗayin rayuwa. Duk inda kai da san ka rayu, to ba Yahudi ya fi ka san rayuwa. To ai ba shi sa suke ta shirya wa duniya kullum sabon samfuri ba, kullum sabon shagali. Saboda su ba zancen mutuwa a tsarinsu. Kullum da abin da za su yi kawai lissafinsu na rayuwa ne.
Abin da za a ci da
Ta wani ko ba sakwace yana tambayarsa ya ce zai kaza bayan shekara kaza, zai kaza bayan shekara kaza. Aka ce babu kai ba ka lissafin mutuwa bayan shekara 10 za kaza bayan shekara. Ya ce au, ita ba ita ta kabi ɗata ba, ni na kabi ɗata.
Gaskiya ne.
Shi har ya sa ta a cikin lissafinsa.
Ita take neman ta, take neman ta ma.
Ita tun da take ita take biɗarsa, shi kawai tsara rayuwarsa zai bayan shekara kaza zai kaza, bayan kaza zai kaza. Zancen mutuwa kuma ce ba ita ta kabi ɗata ba, shi dan me zai zauna ya sa ta ba a cikin lissafinsa, ita take neman sa, shi sanda yana cikin harkarsa ta zo ta katse. To uban ya ce za ka same su sun fi kowa kwaɗayin rayuwa. Wa min alladhina asharku, kai hatta mushrikai Allah ya ce Yahudawa sun fi su kwaɗayin rayuwa. Tare da su kaga Yahuda nan mushrikai an su da ba su ma yadda akwai alƙiyama ba, saboda haka bare su san cewa sun yadda akwai wuta ko aljanna. Su da ma a gurin su ma yahulikuna illa dahar. In ya illa hayatuna na mutu wa haya. Su al'adan abin nan aqidan mushrikai kenan. Su kawai su rayu su mutu, yau da gobe ce kawai take karar da su. Saboda haka zancen akwai wuta ba su yadda ba, akwai aljanna ba su yadda. Saboda haka kaga ai shi ko ba Yahude ya san akwai wuta akwai aljanna, kuma ya san aljannan nan ga inda hanyar ta take, kuma ya ce saboda hassada tunda annabin da aka turo ba Yahude ne dan uwansa ba za su yadda ba. Saboda haka sun san da sun mutu wuta za su. Saboda haka suka fi kowa kwaɗayin su ci gaba da zama a duniya, kar su mutu su je su shiga wuta. Kaga wato shirya ta Allah ce. Allah ka tabbatar da mu akan siratal mustaqim. Sun san gaskiyar annabi, sun san akwai aljanna, sun san akwai wuta, kuma da kansu sun yadda sun san tunda suka yi wa annabi tawaye in sun je fa lahirar wuta za su to wai suka fi sha'awa a ci gaba da rayuwa a duniya, kar su je can su shiga wuta.
Subhanallah.
Rashin rabo. Allah ka kiyashe mu.
Amin.
Allah ka kiyashe mu da su'ul qadari.
Allahumma amin.
To su kuma mushrikai ko da suna kwaɗayin rayuwa ba ta kai ta Yahudu ba, saboda su dama ma ba su yarda akwai wutar ba, bare su ji tsoron kansu mutu su shige ta. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanati, ɗaya daga ɗayan su Yahudin nan zai buri kaburin ina ma ya rayu shekara 1000. Uban ya ce amma wa ma huwa bi muzahizi min al'azab an yu'ammar, a raya shin ya shekara 1000? Uban ya ce wannan ba za ta nisanta shi daga shiga wuta ba, ba za ta nisanta shi daga azabar wuta ba. Su rayu shekara 10,000 ma ba za ta ƙare ba, in ta ƙare za su mutu, kuma sun mutu za su shiga wuta. To su zauna su ji bin wuta dai ba fashi.
Ni ta zama
Allah kiyaye mu.
Amin.
Wallahu basirun bima ya'malun.
Ubangiji mai gani ne da abin da suke aikatawa, zai musu sakamako.
نعم. ومن كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Wannan kuma akwai wani daga cikin malaman Yahudawa ne, Ibn Suriya, shi kuma shine sai yake tambayar shugaba sallallahu alaihi wasallama, duk da a wani kaulin an ce sai na Umar ya tambaya. Saɓani ne na tambayar cewa manzon Allah kai tsaye tambaya ko kuma wato sai na Umar, saboda an ce wato sai na Umaru yana da wata gona a Wali nan, wannan unguwar ta saman Madina, wajen gari da ake cewa Awali, tana ɗan waje kaɗan daga cikin garin Madina. To sai na Umar in ya zo zai tarar da shi Ibn Suriya suna zaune shi da almajiransa, yana musu karatun Attaura. To yakan ɗan tsaya sai ya ji bayanan suna karanta Attaurar har su zo wajen bayanin sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai wata ran sai Ibn Suriya yake cewa Umaru, ya ce wallahi muna son ka. Ya ce sai na Umar ya ce ni kuma ba na son ku, ba na son in shiga abin da kuke. Sai ce to ni abin da kuka ga ya sa kawai in na zo wucewa zan tafi gona ta ina tsaya gurinku, wannan karatun da kuke na Attaura in ji kun faɗi manzan Allah, kun faɗi sufofinsa, don in daɗa samun basira a lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama, shi yasa kawai kuka ga na tsaya, amma ba ni ƙaunar ku ce ta sa nake tsayawa, don kuna so na, ni ba na son ku. Kawai na tsaya ne don in ji Attaurar da kuke karantawa, wani sa'in sai kun ji kun faɗi annabin ƙarshen zamani, ga sifarsa, ga sifarsa, ga sifarsa. To abin da yasa na tsaya kenan kawai. To shine sai yake cewa shi Ibnu Suriya yake cewa to wai shi wahayin nan da kake cewa ake cewa annabin ku yake ake faɗa cewa an kawo aya kaza, wani mala'ika ne a cikin mala'iku yake zuwa yana kawo masa wahayi? To in mun ɗau wayar cewa sai na Umaru aka tambaya, a wani ƙaunin kuma an ce a'a, kai tsaye ma manzon Allah ya tambaya shi Ibn Suriya, wai wa yake kawo wahayin nan ne? Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibrilu ne. Ya ce a'a, ya ce to ai ba ran da za su imani, ce wannan makiyin Yahudawa ne. Ya ce Jibrilu ai a cikin mala'iku ba makiyin Yahudi irinsa. Ya ce saboda haka su ba za su imani ba. Ya ce ina ma Mika'il ne ke kawo maka wahayi? Ce wannan masoyinsu ne. Ya ce saboda shi yana shi ne yake kula da abin da ya shamu harkar zaman lafiya da kaka, duk wannan a hannun abin nan Mika'ila Allah ya sa. In ka ji ana marka-marka ta ruwa, amfanin gona ya kyau, to ofishin Mika'ila ne, shi Allah ya wakilta a nan ɓangaren. In ka ji gari kaza ana zaune lafiya, to ofishin Mika'ila ne, shi Allah ya wakilta a wannan ɓangaren. Amma duk inda ka ji an halakar da wasu, to Jibrilu ne, shi abin da aka ajiye shi kenan. Duk inda ka ji wata al'umma kaza an halakar da su, to suka ce to Jibrilu ne, shi aka wakilta shi, kuma harkar banda harkar azaba ba abin da ka ce. To su Yahudu sun san wai mala'ika Jibril makiyinsu ne, saboda haka su ba za su yi imani ba. Da Mika'il ne yake kawo Qur'anin nan, to za su zo su yi imani. To shine da ya faɗi wannan, sai Ubangiji nan da nan sai ga mala'ika Jibril, aya ta sauka wance kul man kana aduwwan li Jibrila, wanda ce ne da su wanda di yake maƙiyin mala'ika Jibrilu to ya mutu dan bakin ciki. Fa innahu nazzalahu ala qalbika, Jibrilin dai da ba sa so shi ya saukan maka da Qur'anin a zuciyarka da izinin Ubangiji. Saboda haka su mutu dan bakin ciki. In dan cewa su wai ba sa son Qur'ani saboda su maƙiyan mala'ika Jibril ne, Allah ya ce to ku je ku mutu dan bakin ciki, shi din ne ya kawo.
وهدى وبشرى للمؤمنين.
Ku shi ma shi ya kawo da izinin Allah. Musaddiqan lima bayna dai, alhalin kasancewa shi alqur'anin yana mai gasgatawa da abin da yake gabansa na littattafai. Attaura da kuke da awar taku, to shi Qur'ani ya yarda da Attaura. Injila da kuke da awar taku ce, Qur'ani ya yarda da ita, amma ta Allah ba wacce kuka canja ba. Wa hudan, kuma shiriya ne shi daga bata, Wa bishira kuma albishir ne shi da aljanna lil mu'minin, daga mu'minai.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين.
Ban ya ce wanda kuma di ya zamo maƙiyin Allah, maƙiyin mala'ikin Allah, maƙiyin manzannin Allah, maƙiyin mala'ika Jibrilu. Kaga nan ubangi yana nuna ashe tunda sun ce su maƙiyan Jibril ne, to su maƙiyan Allah ne, maƙiyan annabawa ne, har Annabi Musa ma ƙinsa suke. Saboda kaga cewa kawai suka yi su Jibril abokin gabansu ne, amma da Allah ya tashi wa ya ce to gaya musu wanda duk yake maƙiyin Allah, kaga ai su Jibril suka ce. To sai Allah ya fara da zatinsa. Kana ƙin Jibril to kana ƙin Allah, kana ƙin Jibril kana wa mala'ikatu, har Mika'ilin da suka ce nasu ne ƙarya suke. Tunda suna ƙin Jibril to suna ƙin mala'ikun Allah wanda Mika'il yana ciki. Wa rusuli, sannan duk annabawa, Annabi Musa, Annabi Haruna da suke da awon nasu ne, tunda suka ƙi Jibril to maƙiyansu ne. Wa Jibril, sannan sai Allah ya kawo Jibrila. Kafin a ce mala'ika Jibril, sai da Allah ya fara gabatar da Ubangiji, ya gabatar da sauran mala'iku, sauran annabawa mursalai, sannan ya faɗi Jibril. Ya ce sannan ya ce wa Mika'ila, wanda ya zama maƙiyin Allah, maƙiyin mala'iku, maƙiyin manzanni, maƙiyin Jibril, maƙiyin Mika'ilu, to fa inna Allah aduwwun lil kafirin. To ga ya musu haƙiƙa Allah maƙiyin kafirai ne, ma'ana maƙiyi su ba su isa Allah ya ƙiya da su, don Allah sifar ƙiyayya wato ba za ka kwatanta zatin Allah da cewa Allah yana gaba da wani ba. Sai dai ka ce zai musu sakamakon wannan ƙiyayyar da suke yi.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Wato ma'ana tunda su suna ƙin malaka Jibrilu, to Allah shi ma baya son su, kuma Allah zai musu sakamakon wannan ƙiyayyar. Kuma ya ce wala qad anzalna ilayka ayatin bayyinat, haƙiƙa ya Annabi sallallahu alaihi wasallama mun saukar maka da ayoyi mabayyana, wato mu'jizozi mabayyana.
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Shi ma wannan da an ce amsa ake ba wa Ibn Suriya din da yake cewa wato da yake ce to ayoyin manzon Allah ma da me ya zo musu, ba abin da ya zo musu da shi. Ubangi ya ce a mun baka ayoyi mabayyana, kuma ma yakfur biha illa al-fasiquna, ba mai kafircewa da ayoyin da muka baka sai fasikai. Yanzu duk sanda suka alƙarwata wa Allah wani alƙawari na imani cewa za su imani da Allah, na baza fariqun minhum, sai wasu kuma daga cikin su su watsi da wannan alƙawarin su warware shi. Balaksarum la yu'minu, kai bari dai mafi yawancin su ba sa ba da gaskiya.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Walamma ja'ahum rasulun min indillahi, yayin da manzo ya zo musu daga Ubangiji shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, musaddiqul lima ma'ahum, yana mai gaskatawa da abin da yake tare da su na Taura, na baza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi, wasu jama'a daga waɗannan da aka ba su littafi, wato daga su Yahudin kenan, sai suka yi watsi da littafin Allah wara a zuhurihim, a bayan bayan su ba su yi aiki da shi ba na imani da manzo da waninsa. Ka annahum la ya'lamun, kai ka ce su ba san abin da yake cikin littafin ba na cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wato gaskiya ne.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولا يعلمون من اشترى وما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
To Wace wata ba ma ta talu shayaɗin ala mulki Sulaiman, su Yahudawa nan suka bi irin abin da shaidanu Suka riƙa karantawa a zamanin mulkin Annabi Suleiman na daga wato tsafe-tsafe da suke binne-binne na tsafi. Ce wa ma kafar Suleiman, amma shi Annabi Suleiman fa bai aiki da tsafi ba, saboda aiki da tsafi kafirci ne. Saboda haka Allah ce bai kafirci, saboda su Yahudin ne suke cewa kun ji shi kuma wai sai riƙa faɗa, in yana faɗan sunayen annaba kuma har Suleiman yake sawa a ciki. Su ce Suleiman ya matsafi. Su a irin nasu ƙaryace-ƙaryacen wai Annabi Suleiman ba annabi ba ne, matsafi ne. To shine Ubangiji ya ƙaryata su yake cewa ma kafara Suleiman, Annabi Suleiman bai kafirci ba, bai tsafi ba, walakin na shayaɗi ne kafaru, sai dai su shaidanu su ne suka yi kafirci. Yu'allimuna nasa sihira, suna sanar da mutane tsafi, kuma suna sanar da su abin da aka saukar a bisa wato mala'iku guda biyu a ƙasar Babila da take can Sawadul Iraki, su ne Haruta da Maruta. Ana cewa malakai ne mala'iku guda biyu, ko kuma malikai ne sarakuna guda biyu. Saɓanin cewa mala'iku ne ko kuma ba mala'iku ba ne. Ko doguwar magana ce Alƙali Iyad ya yi ta a Shafa kan zancen cewa zai iya yiwuwa mala'iku su zama masu saɓo ko ba zai iya ba, tunda Allah ya ce la ya asuna Allah ma amaru ya fa'alna ma yumarun. To in kana so ka ga billahi filan bayani, Alƙali Iyad ya yi wannan tafsilin a Shafa. To shine daga ciki wasu sai ce ai malikai ne ma ba malakai ne. In ka ce malikai ne to zancen mala'ika zai yi sabo ko ba zai yi ba ba ta so ba. In ka ce malikai ne to sarakuna biyu. In kuma an ce a'a malakai ne to mala'iku ne, amma kamar da za mu ji a nan jarrabawa ce Allah ya kawo su a matsayin gwaji, jarraba, don a ga suwaye za su yi imani, suwaye kuma za su bokancin da tsafi. Saboda haka wannan aikin wani aiki ne da aka kaddaro su zo su yi don a gwada mutane, ba wai su sun shiga tsafin ne kawai don ƙashin kan tsafin ba. Ya ce wa ma yu'allimani min ahadin, in sun zo duk wanda ya zo gurinsu yana neman zai koyi ilimin tsafi, ba sa koya wa kowa hatta ya kula sai sun gaya mutum sun man nasiha, inna ma nanu fitnatun fala takfur. Ce su fa jarraba ce daga Allah, Allah ya turo su cewa wanda yake son duniya ya zo gurinsu su koya masa tsafi ya samu duniya, wanda kuma yake son lahira ya ƙi koya. To in mutum ya zo yana so shi ma sai ce a'a kar kai kafirci, mu jarrabawa ce aka turo, jarraba ce mu fitina ce, kar ka kurkura, in kana so za ka yi ka samu abin da kake so na duniya, amma fa ka rasa lahira. Wanda yake so zai ce shi yana so a haka, wanda kuma yake mai rabo shiken. To kaga ai jarrabawa ce, ba kamar jiya muka karanta cewa irin Allah ya wa su mutanen Ailatu, Yahudawa na Ailatu jarrabawa ba, aka ce kasi su ranar Asabar, sai kuma ranar Asabar ɗin sai duk kifi ya zo ya bambaro a ruwa. Dama jarrabawa Allah ya yi musu a ga waye zai ci jarrabawa waye ba zai ci jarrabawa ba.
وما يعلمان
Fala takfur, za ce mutum kar ka wato kafita. In mutum ya dage shikenan sai ce to shikenan, har su koya masa ga yanda za a ga yanda ake ga yanda ake yi. Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bi bainal mar'i wa zawji, sai su koya a gurin Haruta da Maruta ɗin nan abin da suke rabawa da shi tsakanin miji da matarsa, wanda da ana ƙaunar juna ana son juna, amma idan suka yi wannan kulumboto, suka yi wannan siddabaru na tsafi, shikenan sai ka ji kuma abu ya rikidi ya koma gaba. Ne sai ka ji ai ta zuwa sulhu, yau a zo a yi sulhu a ce zama ya ƙi daɗi, gobe a yi sulhu zama ya ƙi daɗi, sai ka ji sai dai an rabu. To nan ku aikin masu tsafi ne. Allah ya kiyaye mu.
وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولا يعلمون من اهتدى وما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
To ma hum bidarrina bi min ahadin illa bi iznillah. To amma su fa matsafan nan ba fa za su cuci kowa Da wannan tsafin nasu ba in ba da nufin Allah ba. Duk tsafin da za a yi, wa Allah tasira li shay'in min al-kainati fi asarin ma. Wannan yana cikin abin da ake so kai mumini ka kudirce shi a ranka, cewa ba wani abu da yake da tasiri a cikin kauni gaba ɗaya sai in Allah ya ga dama. Duk wani tasiri, duk wani asari da ka gani, wani gurbi da ka gani, to kar ka kudirta cewa wani hadisi ne ya haifar da wannan abu. Kawai shi zahiri ne, sai da nufin Ubangiji ya shafi abin, ƙudura ta zartar, sannan abin ya faru. Wannan hoto ne wannan abin da kake gani. Saboda haka wani ya ce gashi suna tsafi da su raba tsakanin miji da mata, amma fa a hakika ba wanda za su iya cuta in ba Allah ya gada, in Allah bai ga dama ba. Duk wanda ka gani ma an raba auren, an yi kaza, an sa wane ya haukace, an sa wane ya rasa kuɗi, ka jarinsa ya fashe kaza, to dama abin ya dace da irada da ƙudura ta Allah. Amma in Allah bai nufa ba, duk wani kulumboto da za a yi a banza zai wuce. Kuma wannan shine abin da ake so kai mumini kar ka riƙa ba wani Allah tasiri. Shine ai abin da malaman tauhidi suke faɗa, wa Allah tasira li shay'in min al-kainat fi asarin ma. Su a gurin arifi, a gurin masana, naman nan ka ɗau wuƙa ka yanka, to kar ka ɗauka cewa kaifin wuƙan ne ya yanka shi. Shi sababi ne, nufi na Allah na cewa ya yanku shi yasa ya yanku. Amma idan wannan nufin na Allah bai zartar da wannan yakan ba, za ka yi ta dadazawa ba abin da zai ka sa ɗan yatsanka a kan garwashi, to wannan ƙunar, wannan garwashin ba shi ne mai tasirin ƙona ka ba, sababi ne. Sanda ka ɗora hannun, to a nan take iradar Allah ce ta nufa, sai ƙudura ta zartar, sai ka ji zafin. Inda ba ta yi ba, ba za ka ji zafin ba. Annabi Ibrahim ba cikin wuta aka ce ba, sai aka ce kulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Saboda haka ita wutar ba a ƙashin kanta take da ikon ƙonawa ba, sababi ce ita, amma ainihin haƙiƙar zartarwa yana hannun Ubangiji. Shi za Allah ce a zahiri, saboda akwai zahiri doron shari'a, da in kuma ka koma can ka ce komai ka miƙa cewa Allah gaba ɗaya ba za ka kauto kuma shari'a za ta samu ba, sai a koma jabariya ko ƙadariya. Su jabariya a gurinsu duk abin da ɗan adam yake kawai tilas aka yi masa, kawai kai kama wani remote ne ake juya ka, ba ka da wani abu. Ƙadariya kuma su aƙidarsu komai ɗan adam yayi shi yayi, ba ruwan Allah. Duk abin da kai kai ne kake yi. To Ahlus sunna wal jama'a kuma shine a haɗa wannan da wannan a tashi ɗaya. Cewa saboda in ba kai wannan ba to za ka rushe shari'a. Sai mutum ya je ya ɗau wuƙa ya burma wani ya ce Allah ne. Ko kuma mutum ya ƙi yin sallah ya ce Allah ne bai nufa zai yi ba. Ko? To sai aka ce ka haɗa biyun, to shine daidai. A zahiri bawa yana da wani abu da ake cewa kasibi, tsuwurwuri, ka yi sallah a ce kai kai, mutum ya sata a ce shi ya sata, a yanke masa ma hannu. Amma alal haƙiƙa wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. A baɗini in an zo haƙiƙa da kai da aikinka da halitta Allah ne, amma kana da kasbi a zahiri, saboda haka za a riƙa danganta maka aikinka. Saboda haka sai ka haɗa biyan, cewa bawa yana da kasbi, yana da ƙudura wacce take muƙayyada da za a iya riƙa jingina masa ayyukansa a fili, amma zartarwar abu a haƙiƙance to nakan ba zai iya ba sai Allah ya zartar sannan zai yi. Da yi Allah ya ce ga suna kaga anan ai biyan Allah ya faɗa cewa suna koya abin da a raba tsakanin miji da mata, kaga zahiri kenan ko? Amma a baɗini fa a haƙiƙa wa ma hum bidarina Bihi min ahadin illa bi iznillah, shine haƙiƙa. A zahiri gashi sun raba, an yi kulumboto, an raba aure, amma baka sani inda kudura Allah ba su zartar ba, ba zai rabu ba. Saboda kaga ashe wannan tsafin ba shine da tasiri ba, sababi ne. Na'am. Wa ta'lamuna ma yadurhum wa la yanfa'uhum, suna neman sanin abin da yake cutar da su a lahira ba zai amfane su ba, shine tsafin nan. Ko da sun ga a nan duniya sun samu kuɗi, sun samu kaza, to in an je lahira kuma cutar da su wannan abin zai. Allah ya kiyaye mu. Wala qad alimu laman istarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Kuma lallai su Yahudawa wallahi sun san cewa wanda duk ya zaɓi wannan tsafi ya musanya shi da littafin Allah, ya zaɓi aiki da tsafin nan wanda kafirci ne, ma lahu fil akhirati min khalaqin, ba shi da ko karfan fana a lahira.
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Wato shine ba shi da rabuwa aljanna. Wala bisa ma sharu bi anfusahum, tir da abin da suka siyar da kawukansu da shi, wato shine su miƙa duniya, su miƙa lahirarsu su karɓi duniya. Law kanu ya'lamun, da sun san haƙiƙar abin da ƙarshen lamarinsu zai koma zuwa gare shi na azaba, da ba su koyi wannan tsafi ba.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Na'am. Wallahi sakamako ne daga Ubangiji ya fi abin da suka saida kawukansu da shi. Wato laukanu ya alamuna, da sun san cewa shine mafi alkhairi, da ba su fifita shi wato akan a bisa da ba su fifita shi akan lahira ba.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, la taqulu ra'ina, kada ku riƙa cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ra'ina, saboda wata kalma ce mummuna a yaren Yahudu wacce take nufin kamar wauta. To su Larabawa da ba su kware da harshen Yahudawan ba, in Yahudawan sun zo su kar ka ra'ina, su kuma a harshen su ba za su fahimta cewa zagi ba ne, su kalmar kamar wauta take nufi a yarensu. To su kuma musulmi da sun ji Yahudu suna faɗa, suka faɗa su suna kamar kiyayewa, wato ka kiyaye mu ko ka kiyaye mu, ko kuma ka kiyaye mu, mu ma sai mu kiyaye ka. Kamar su a Laraba abin da suka fahimci take ne. To sai Ubangiji ya ce kar ku ƙara faɗa. In ma Yahudancin ne cewa wauta, kai kana mumini ka faɗa wa manzon Allah kalmar da take nuni a bisa wauta. In kuma ka fahimce ta ne cewa wato ya kiyaye ka, wato idan bai kiyaye ka ba kai ba za ka kiyaye shi ba, haka sai ya kiyaye ka kai ma ka kiyaye shi. Sai Ubangiji ya ce kar ku ƙara faɗa masa haka. A ganin hatta ladabin kalmar da za a gaya masa Allah ne yake ladabtar da bayi, cewa ba kowace kalma ake faɗa masa. Shine hatta masu bege mai Shehu Alfaza da ke faɗa, zinil ƙaula in hawarta madhan Muhammadi, ko yaban manzon Allah zaka to auna maganar kan ka faɗa, saboda shi matsayinsa ba komai ake gaya masa ba. Nan gashi iyayenmu ne sahabbai suka ji Yahudu suna kaya masa wata kalma da yarensu, sai Allah ya ce kar ku ƙara faɗa. Ku mumine kar ku ƙara faɗa. Ce me za ku faɗa a maimakon ta unzurna, ce ne dube mu duba na rahama, duba na jin kai. Shine abin da za ka ji sufaye suna nazara ya Rasulallah, nazara ya Rasulallah, saboda Ubangiji ne ce maimakon ku faɗa abin da Yahudawa suke ce masa, ku ce masa unzurna ya Rasulallah, ya duba zuwa gare mu. Wasu ma'u ku ji abin da ake umarta ku da shi jin karɓa. Walil kafirin azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata ga kafirai.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Waɗannan da suka kafirta na ma'abuta littafi da mushrikai, wato ba sa ƙaunar A saukar da wani abu a gare ku na alkhairi na wahayi daga Ubangijinku, saboda tsananin hasada su gare ku. Wallahu ya tasbi rahmati man yasha. Ubangiji kuwa yana keɓanta wanda ya ga dama da jin ƙasa, shine annabcinsa. Wallahu zul fadlil azim. Ubangiji ma abocin falala ne mai girma. Alhamdulillah.